Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Kamar yadda na muku alƙawari, insha Allah yau zan nuna muku yadda za ku rinƙa adding product a cikin application na Azan app. So gashi nan za ku sa login details ɗinku da ya haɗa da email ɗinku da kuma password ɗinku da kuka saka. Gashi nan yana shiga zai kawo ku nan dashboard ɗinku, za ku ga pending order, confirm order, packaging order, output, delivery, gashi nan kun cancel, duk a nan dashboard ɗin za ku gani. Ga wajen wannan wajen da nuna muku my order, in ka yi order nan a nan za ka gani. Refund ba in ka yi rejecting, yacce za a yi ma refunding, duk a nan za ka gani. Ga wajen menu inda a nan ne za ka ga profile ɗinka, my shop, add product da sauransu. So in ka taɓa profile ɗinka, gashi nan duk wani setting da za ka profile ɗinka a nan za ka gani. Dan kuma wajen my shop, duk wani abu da ka ɗora na product ɗinka a nan duka za ka gani. In ma za ka rufe ne, gashi nan temporary close za ka rufe. Ga wajen add product nan inda za ku shiga ku yi adding kaya. Gashi nan product name, ku sa sunan product ɗin da za ku ɗora. So ni na sa abayas, Egypt abayas. Sai description, za ku yi bayani da Hausa ko da Turanci na abin da kayan da ka ɗora ya ƙunsa, ya jan hankalin mutane, yacce mutane za su abin nan. Sai categories, in kun shiga gashi nan, ni kayan da na ɗora na mata ne, so na danna women's fashion kamar yadda kuke gani. Ga kuma sub category na, ga wajen clothes ɗin nan na sa clothes, gashi nan dress, dama kaya ne a baya. So sai select brand, in kun taɓa shi kuma za ku sa Ahsan Imperium. Sai select unit, wanda yanayin kamar nauyin kaya, gashi nan liters, grams, sauransu. To na sa PC. Ga kuma physical ne ko digital types of product ɗinka. So ni physical ne tunda ba digital bane ba, digital ne irin su graphic design da sauransu shine. Ga kuma inda za ku yi adding barcode, code ɗin kayan ku kenan, wanda ko delivery ne da shi za su yi scanning a turo muku. In kun sa code ɗin za ku taɓa next. In kun taɓa next, gashi nan ya kawo ku wajen da za ku saka prices na kayan ku. So kamar yadda kuke gani, duk abaya ɗaya na sa 40,000. In akwai discount, gashi nan, ga tax model nan, duk za ku sassaka. Ga abin nan quantity na kayan ku da suke a ƙasa. So na sa 20. Gashi nan minimum order, shi ma quantity ɗin minimum order daga 1 ne ko zuwa sama, duk dai yacce ya kama. Gashi nan shipping cost, idan akwai kuɗin shipping da sauransu, a nan za ku saka, sai ku danna nan enable ɗin nan in akwai. So ni dai babu wani kuɗin shipping fee a ciki. Gashi nan idan za ku yi adding color da size, duk za ku iya taɓa nan wajen ku yi adding, sai ku taɓa next. In kun yi adding zai kawo ku wajen tag. Wannan shi kuma tag ɗin wajen abin nan ne, za ku saka hashtag, kamar hashtag wanda in aka yi searching za a iya ganin ku a sama a wannan website ko in ce application na Ahsan app. To gashi nan ina sa hashtag ɗin. Gashi nan kuma na meta title ɗin shi ma zan ƙara sa Egypt abaya wajen product SEO. So nan ma za ku yi ɗan yi description wanda kuka san cewa eh mutane sun fi searching akan wannan abin, yacce za a yi saurin ganin abin nan kayan ku a sama. So kamar yadda kuke gani, gashi nan dai kawai na sa unique abayas in stock. So nan in kuna da bidiyo ko link na YouTube za ku iya sa, amma bai zama compulsory ba. Duk abin da bai zama compulsory ba za ku ga ba star a jikin shi. Za ku je ku sa meta image, za ku sa thumbnail da sauransu, product image duka za ku je ku saka. Gashi nan hotuna ne. Idan kun saka za ku danna submit. Kuna danna submit zai submitting. Idan ya yi submitting ya ce za ku je ku gani, za ku taɓa product ɗinku ko ya hau. Kuna taɓawa, idan ya hau za ku taɓa shi ku gani, za ku je ku yi enabling ɗin shi. In kun yi, yauwa, gashi nan da nake nuna muku, za ku taɓa ya enabling shi ne, product ɗinku zai yi updating, mutane su gaggan shi. Ga kuma nan da za ku taɓa inda za ku ga barcode ɗinku da kuka saka nan, code ɗin da kuka saka a nan za ku ga barcode ɗinku da kuma kuɗin product da sauransu, duk a nan za ku gani. Kenan na gode.